Jami'an tsaronmu na Nijar masu tarin albarka FDS yau ma sun yi abin da suka saba, wato sun fatattaki mutanen nan masu ɗauke da makamai a jihar Tillaberi. Za ku ji cikakken bayani da dalili da kuma yadda al'amarin ya wakana a cikin wannan faifan bidiyon da Zinder TV 24 ta tsara muku. Sai dai muna tunatar da ku a yi ƙoƙari a yi mana sharing, a yi like, a yi abonner domin samun sababbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Jami'an tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar na sojoji sun yi ƙoƙarin daƙile wani ƙazamin hari da 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai suka yi ƙoƙarin kaiwa a jihar Tillaberi a wani gari na Maro. A sanyin safiyar yau Litinin 28 ga watan da muke ciki shekarar 2025. Wasu 'yan ta'adda wanda suka shigo a samar ababen hawa wanda aka misalta da babura sun yi ƙoƙarin kutse a garin Namaro domin kai wani ƙazamin hari a jihar Tillaberi a wani ƙauye da yake nisan kilomita 50 cif-cif da babban birnin ƙasa, wato Niamey. Jami'an tsaron suna da labari da kuma cikakken bayani akan tahiyar yadda 'yan ta'addan suka yi domin kawo tashin tashina a wannan ƙauye, inda jami'an tsaron suka kashi gida biyu suka ma garin kurtu. Daga bisani lokacin da 'yan ta'addan suka shigo cikin garin, jami'ai sun yi iya ƙoƙarinsu domin su ma 'yan ta'addan wayo suka fito da su cikin gari. Yayin da 'yan ta'addan suke ƙoƙarin tserewa ta wajen gari, 'yan ta'addan sun yi ƙoƙarin guduwa a sama baburan da suke kai. Jami'an tsaro sun tare su, inda daga bisani suka fara musayar wuta tsakaninsu. Baya da haka kuma jami'an tsaro na ƙasar ta jamhuriyar Nijar wanda suke amfani, wato wanda suke aiki a sararin samaniya, su ma sun kawo nasu gudunmawa cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan da aka ɗauki 'yan mintuna ana musayar wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu, jami'ai na sama suka kawo ɗauki da jirage, inda 'yan ta'addan suke ƙoƙarin tserewa, jami'ai suka yi musu ruwan wuta. Kafin mu kai muku cikakken bayani, ga yanda 'yan ta'addan suka shigo da sanyin safiya cikin garin na Namaro.
Oh, wallahi jadi sai ne.
Wannan faifan guntun bidiyon da kuka kalla wasu matasa ne wanda suke zaune a gefen gari wanda suka ga lokacin da 'yan ta'addan suke ƙoƙarin shigowa cikin gari suka ɗauki bidiyo domin bayyana ma duniya. Lokacin da 'yan ta'addan suka shiga cikin gari sun fahimci cewa ba shakka jami'ai suna da bayanai da kuma yanda 'yan ta'addan suke ƙoƙarin shigowa cikin gari. Shine 'yan ta'addan ba tare da ɓata lokaci ba suka yi ƙoƙarin guduwa daga cikin garin. Sai dai jami'ai dama ma sun san abin da suka shirya. Daga bisani lokacin da suka fito daga cikin garin, 'yan ta'addan suna ƙoƙarin ficewa domin komawa inda suka fito, sai dai jami'ai ba su ba su wannan damar ba. Kafin ka ce kwabo, jami'ai suka yi amfani da ƙarfi da fasahar da suke akwai wajen hallakar da su ga baki ɗaya da kuma shafe tarihinsu. Akwai wasu faifan bidiyoyi guntattaki wanda aka ɗauka lokacin da jami'an suka yi musu ruwan wuta, wato yanda za ku ga 'yan ta'adda sun ƙone ga baki ɗaya sai ƙasusuwa ko kuma toka. Wannan bidiyo ba zai ɗora a nan ba domin ya ƙazamce ƙwarai da gaske. Haka zalika wannan bidiyon ma akwai kalamai da muka yi amfani da su ƙarara wanda suke nuni da abin da ya faru. Muna tsoro da kuma gudu na YouTube za su iya dakatar da bidiyon ko kuma su goge shi. Amma idan har kun ba da gudunmawa ta danna like da kuma commentaire, jami'ai ko kuma ma'aikata na YouTube za su gano kan cewa bidiyo ne mai muhimmanci, za su iya barin shi. Mun zaɓi cewa mu bayyana muku komai da komai ne akan ko za a goge bidiyon ko kuma ba za a bari ba. Wannan hoton da kuke gani, wato babban hoto, akwai wani hari da aka kai kwanakin baya a jihar ta Tillaberi idan ba ku mance ba, a wani gari mai suna Dundu, wanda 'yan ta'adda suke ƙoƙarin kaiwa, wanda har kimanin sati 2 da suka huce. Karnukan garin idan suka fita farauta suna dawowa da ƙasusuwan mutane, wato irin ƙasusuwan da jami'an tsaro suka yi musu ruwan wuta, wanda shine dalilin da ya sanya jami'ai ba su cika ba da kiyasin 'yan ta'addan da aka hallaka ba. A wannan yanayi ma dai ko da ɗan ta'adda ɗaya bai tsira ba, sai dai har zuwa yanzu masu bincike da kiyasi ba su bayyana adadin 'yan ta'addan da aka hallaka a wannan ɗauki ba daɗi ba.
Sai dai wanda suka ga lokacin da 'yan ta'addan suke shigowa sun ce sama da babur 20 zuwa 25 ne suka shigo cikin garin, kuma yawancin baburan mutum biyu zuwa uku ne suke a kai. To kenan kun ga nan ma kimanin mutum 60 ko kuma kusa da haka su ne suka shigo cikin garin, kuma gabaki ɗayansu ba wanda ya sha. Duka jami'ai sun tabbatar da cewa sun ga bayansu. In ma ta hanyar amfani da jirage na sama, in ma ta hanyar amfani da bindigogi wajen kakkaɓe su gabaki ɗaya. Wannan babban abin farin ciki ne. Idan kuka kula, 'yan kwanakin nan da suka gabata, duk wani abu da 'yan ta'adda suke ƙoƙarin kaiwa, wallahi jami'ai ba su barin su sha cikin ikon Allah, ko da sun yi ta'asa ko kuma wata barna sosai ya afko ga mai ƙarar kwana, in ma farar hula in ma jami'i. Amma 'yan ta'addan ba su sha, ko da ɗaya ba ya tsira. Sai dai kuma a wannan lokaci ba a bayyana ko illa ko kuma jin ciwo ga wani jami'i ba, in ma farar hula. Wato an yi aiki cikin hikima da ƙwarewa, jami'ai sun yi duka abin da ya kamata domin su ga sun kuɓutar da fararen hula. Haka zalika su ma sun yi duk mai yiwuwa domin su ga 'yan uwansu jami'ai masu sanye da teni ba su shafi, wato wata matsala ba ta shafe su ba. Kuma wannan yana daga cikin ƙarfi da addu'ar da 'yan Nijar suke takawa, wato suke yi ga jami'an tsaro a kowane yanayi. Na Allah ya ba su nasara duk lokacin da suka fuskanci abokin gaba, kuma ya kare su daga kowane irin shari, in ma ciwo in ma ƙarar kwana. Muna fata Allah mai kowa mai kuma ya ci gaba da kare wannan jami'ai. Akwai wasu hotuna da bidiyoyi wanda aka bayyana wanda suke nuni da cewa ba shakka wannan bayani gaskiya ne. Kuma idan muka yi waiwaye kan shafi da yake ɗora labarai wanda suka shafi na jami'an tsaro, shi ma ya tabbatar da wannan labarai inda ya ɗora kaɗan daga cikin jawabi na yadda al'amarin ya faru. Amma shi ma har yanzu bai ba da kiyasi da adadi na mutanen da jami'ai suka hallaka ba. Wannan shine dalilin da ya sanya mu ma ba za mu gaya muku dalili ba, za mu gaya muku adadi ba. Mun dai baku a masalce kan cewa kimanin mutum 60 zuwa 40 su ne aka hallaka a wannan ɗauki ba daɗi da aka yi da wannan mutane masu baƙar zuciya, wanda muke fata nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan a shafe mana tarihin su ga baki ɗaya a cikin ƙasashenmu. Baya da haka dai muna ƙara amfani da wannan damar domin mu ƙara tabbatar muku kan cewa idan har jiran ku shine ku ga wasu shafuka na ƙasashen Turawan Yamma sun ɗora irin wannan labaran a shafukan su domin ku gaskata mu, to har abada ba za ku taɓa gaskata labarin da yake hutawa daga bakin mu ba. Domin mu mun zaɓi cewa mu gaya muku gaskiya a kowane lokaci, in ma mai daɗi in ma akasin haka. Su kuma wancan shafukan sun yarda sun amince akan su bayyana muku labarai marasa daɗi. Yanzu ba fata ko kuma addu'a ba, inda wani akasin haka ne aka samu ko rashin nasara ne jami'an mu suka yi, da tuntuni sun daɗe da yaɗa wannan abin, duba da yadda aka yi al'amarin tun da sanyin safiya, kimanin awa nawa kenan zuwa yanzu. Saboda haka muna ƙara jan kunnenku da kuma hankaltar da ku akan cewa ba laifi ba ne ku kasance masu bibiyar su, amma ya kasance kun san irin mu'amala da kuma zamantakewar da kuke da su wannan shafukan a rayuwarku ta yau da kullum.